Shiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta, masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Litinin 27 ga watan Rajab shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 27 ga watan Janairun shekarar 2025 miladiya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya isa ƙasar Tanzania domin halartar taron makamashi na nahiyar Afirka. Za a fara taron a yau Litinin kuma za a shafe kwanaki 2 ana yin sa tare da duba manufofi 300 da aka sanya a gaba. Gidaje 12 ne suka rushe yayin da wata mace guda ta rasa ranta sakamakon fashewar wani abu da wato a jihar Neja. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Wasiu Abiodun ne bayyana haka a jiya Lahadi, ya ce lamarin ya faru da misalin ƙarfe 7 da mintuna 30 na safiyar Lahadi a Sabon Fegi da ke ƙaramar hukumar Mashegu a jihar. Helikwatar tsaro a Najeriya ta ce an hallaka jami'anta su 22 a yankin arewa maso gabashin Najeriya. Sai dai wato mai magana da yawun helikwatar Edward Buba ya ce sun samu nasarar hallaka sama da 'yan ta'adda 70 tsakanin ranakun 16 zuwa 26 ga watan Janairu da muke ciki. Wasu rahotanni a Kano sun nuna cewar wasu da ake kyauta zaton 'yan bindiga ne sun shiga wani gidan wani ɗan kasuwa ƙaramar hukumar Rogo a jihar tare da tafiya da mace guda a gidan bayan karɓar naira miliyan 8. Masu garkuwan sun sace matar ne a daren wayewar Lahadi a garin Garo da ke ƙaramar hukumar Rogo a jihar. Rundunar 'yan sanda a jihar sun tabbatar da faruwar lamarin kuma sun ce suna ci gaba da bincike domin kuɓutar da ita. Rundunar 'yan sanda a jihar Gombe ta kama mutane uku da ake zargi da hannu wajen kisan tsohon shugaban hukumar tattara kuɗaɗen shiga a jihar. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar SP Haruna Abdullahi ne bayyana haka, wanda ya ce an kama mutanen uku da ake zargin su da hannu a kisan tsohon ma'aikacin gwamnatin a jihar baki ɗaya. Takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, sunana Bakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.